Al-Imam Muhammad al-Mukhtar Al-Hafizi da dukkanin sauran 'yan uwa, musamman Sidi Muhammad al-Mustafa, muna gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, a gurguje, wani nan waje gidanmu ne, makarantarmu ne da malamanmu suke tare da mu a wannan waje. Yanzu bayan karanta wannan abayatai da mai girma gwani ya yi cikin ƙasa'id na wannan maulidi na manzon Allah da aka saba karanta mana, nake cewa da Sidi, to ai kaga ko yanzu muka tafi tattare da uzuri, to a ma'anar maulidi, to mu mun yi maulidin manzon Allah a yau. To sai gwani ya ce a gaisa da jama'a. To muna gaida kowa da kowa da fatan Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Soyayyar manzon Allah tana tare da son masoyan Annabi Muhammadu. Wannan abu ne sananne ma'arufi ko a zahirin lamari ba tare da an shiga cikin maganar ilimi ba. Bai yiwuwa mutum ya ce yana tare da kai, yana son ka, amma yana ƙin wasu waɗanda duniya da duk abin da zai ba da shaidar waɗannan ɗin naka ne, cewar shi kuma baya son su. Yanzu idan mutum ya ce yana son manzan Allah, amma shi yana ƙin ahli baiti Rasulullahi, to akwai tasgaro a cikin sansa. In ya ce yana son manzan Allah, amma yana ƙin abokan Annabi Muhammadu, sahabbansa, to nan ma akwai tasgaro a cikin soyayyarsa. Amma kana son manzan Allah da dukkanin abin da ya dangana ga Annabi Muhammadu. Sai sa mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya muna son manzan Allah, muna son ahli baiti Rasulullahi, muna son sahabban manzan Allah, muna son duk abin da yake da alaƙa da Sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Sai sa ka gan mu a ɗariƙar Shehu Tijjani muna bin sa a matsayin jikan manzan Allah da ya zo da ayyukan da Annabi Muhammadu ya zo da shi, ya zo mana cikin wani tsari da za mu lazimta domin mu cika ainihin wato sharaɗinmu na addinin Musulunci. Maulanmu Shehu Ibrahim, saboda soyayyarsa da manzan Allah, duk wani abu da yake da alaƙa da Annabi Muhammadu, ba ma maganar shari'a ba, sai da Maulanmu Shehu Ibrahim ya nuna muhimmancin abin, ya girmama shi da girmamawar da duk duniya za ta san wannan wani muhimmin abu ne. A Maulanmu Shehu, a cikin ƙaunarsa da Annabi, ya yi littafinsa diwani na yabon manzan Allah, wanda an yi yabon manzan Allah da yawa, amma duniya ba ta taɓa ganin inda aka yabon manzan Allah da gwalagwalan baituka da yawan su irin na Maulanmu Shehu Ibrahim ba. Akwai baiti ɗaya wanda kawai shi zan ɗan shafi kan maganar, ga malamanmu, daman ba iyawa muka yi ba, mu tashi mu je. Maulanmu Shehu yana faɗa a cikin Abarko, wato ƙasida ce da ya yi na siffofin manzan Allah na halitta da na ɗabi'a. Daman faƙan nabi'ina fi khalqin wa fi khuluqin. Daman Annabi Muhammadu faƙa, shi ya fifici nabi'i da annabawa, fi khalqin, a cikin halitta ta jiki, ta siffa, Annabi ya fifici annabawa duka. Su kuma annabawa sun fifici dukkanin ɗan adam, shi kuma ɗan adam ya fifici dukkanin halittar Allah siffa mai kyau. Domin Allah yana da halitta da yawa, to shi ɗan adam shine shugaban halittun Allah gaba ɗaya. Su kuma annabawa su ne shugabannin ɗan adam, to shi kuma Muhammadu Rasulullah shine shugaban annabawa da sauran 'yan adam da dukkanin halitta Allah gaba ɗaya. So da haka faƙan nabi'ina, Annabi Muhammad shi ya fifici annabawa fi khalqin, a halittar jiki, wa fi khuluqin, da kuma ɗabi'arsa. Maulanmu Shehu ya yi baiti ɗaya, a cikin baitin ya yabi manzon Allah da abu bakwai. Abu bakwai Shehu ya yabi manzon Allah a wannan baitin. Ya ce wa akramihim nafsan wa sihiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akshahu. Wa akramihim nafsan, Annabi Muhammadu a jikinsa, a karan kansa, jismaniya ta ɗan adam, Annabi shine mafi girman wannan jiki sama da kowanne irin ɗan adam. Domin jikin manzon Allah sunansa jiki, kamar yadda Annabi Muhammadu sunansa mutum, amma ba irin mutane ba. Basharun laisa kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajari. Sai sa duk abin da ake faɗa na Annabi, mutum ya ji sunansa irin nasa, to.
A suna ne, amma ko a ainihin kamarsa ba iri ɗaya ba ne da na sauran mutane. Da idon manzan Allah da sauran sassan jikin manzan Allah yana da bambanci da kowane ba. Da haka annabi jikinsa ya fi na kowa, sai sa ƙura ba ta taɓa jikinsa, ƙuda baya taɓa jikin manzan Allah, sauro baya shan jinin Annabi Muhammadu, rigarsa kuma ba ta datti. Sannan duk inda yake baki a jikin ɗan adam, to a jikin annabi babu wannan. Idan ɗan adam a ƙa'ida yanzu mu ga mu mutane ne duka kafin ɗaya ne yara fi yana gani matsanancin duhu kamar yadda yake gani a cikin haske. Nafsan kenan. Wasiran, babu wanda ya kai Annabi Muhammadu dangane sirkai irin na manzan Allah, babu su, babu irinsu. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, wannan su ne sirkan manzan Allah da ba mai irin sirkan a cikin duniya. Wa nisbatan, babu mai nisba, babu mai dangane irin na Annabi Muhammadu. Tun daga kan Sayyidina Adamu zuwa kan Sayyidi Abdullahi da Sayyida Aminatu a wayahi, ma massahu shay'un min amril jahiliya. Tun daga kan Sayyidina Adamu da Sayyida Hawwa zuwa kan Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, nasabar manzan Allah babu wani wanda hasken annabi yana jikinsa yayi wani aiki daga ayyukan jahiliya, saboda tsarkake nasabar Annabi Muhammadu da Allah yi. Sai sa ba ma nasabar annabi ba, kai sunan waɗanda za su zo da Annabi Muhammadu sai da Allah ya tsarkake sunan. Sunan mahaifin manzan Allah Abdullahi, a lokacin da duniya bata san ma waye Allah ba, daga Abdul Uzza sai Abdul Shamsu sai Abdul Qamar, amma Allah ya tsarkake sunan mahaifin manzan Allah ya zama Abdullahi. Sunan mahaifiyar manzan Allah ita ma ta zama suna na Aminatu, saboda qadaktira min kullil awalimi asluhu kamaktira waqtira li zaka fi aluhu. Komai na Annabi Muhammad Allah ya zaɓe shi. Wa ilma, babu mai ilimi irin na Annabi Muhammadu, domin Annabi Muhammadu shine ya ce ya yi Isra'i da Mi'raji da Ubangiji. Ubangiji ya tambaye shi, ya ce ban samu dama amsa masa abin da ya tambaye ni ba. Ko wa a yadda ko bai na katifaya bila takallufi wala tahdidin, sai Allah ya sa hannunsa a kafaɗuna da suka dace da shi babu kaifiya. Ya ce hatta wajadtu bardaha ala fuadi, har sai da na ji sanyin hannuwan Allah a zuciyata. Fa aurasani ilmal awwalina wal akhirina wa allamani ulumush shata. Duk ilimai Allah ya gadar wa manzon Allah. Wa adaban, babu mai ladabi irin Annabi Muhammadu. Yayi ladabi ga Allah, yayi ladabi ga halittar Allah. Sai sa Shehu ya ce wa khatibu darfin sakitun. Annabi Muhammadu saboda ladabi, ko da yaushe mafi yawan lokaci kan annabi a ƙasa yake, sakitun, sannan annabi ya fi shiru. Wa atqa, babu mai tsoron Allah irin Annabi Muhammadu, dan ba wanda ya san Allah ma balle yin tsoron irin na manzon Allah. Wa aksha'u, babu kuma wanda yake kankan da kai irin Annabi Muhammadu. Saboda haka Allah ya tattare komai na ɗaukaka da falala da daraja ga Annabi alaihi wasallam. Annabi Muhammadu wani kuma da ya zama haske na wannan gari mai albarka, Allah ya ƙara ja mana kwanansa, ya ƙara da abubuwa da gwani yake na karantarwa da nan ɗin da sauran garuruwa, su ma Allah ya saka musu da alhairi. Ga Sidi Muhammad Al-Mustafa, wanda shine tsarin mu zuwa ga wannan shehi mai girman daraja, shi ma muna roƙon Allah, Allah ya saka masa da alhairi. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala